Maulana, kun zo da wata nukta da muke masu kallo mun tabbata za su ƙara faɗaɗawa a kai, shine saɓani, a bambancin saɓani cikin abin da suke usul ne da saɓani cikin furu'a, bambancin abin da yake furqa ne da saɓanin da yake kila rahma ne ga al'umma. Ko za a ƙara mana bayani?
Eh to, gaskiya tunda Allah Ubangiji yana ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Ko ba haka ba? To waɗannan sun yi furqa, saɓani a cikin musulmi haka su kashi biyu. Kashi ɗaya wato ya zama furqa na rarrabuwa gaba ɗaya. Wayannan a ƙudurinka ‘yan wuta ne, ba ruwanka da su, su ba musulmi ba. Wayannan kuma musulmi ne, ‘yan uwanka, kana tare da su. Wannan Allah baya so. Akwai kuma saɓani na biyu wanda yake bambanci ne wajen fahimtar nassi. Kowane malami ya fahimci wannan karatu akan wata fuska. Misali, wato Allah Ubangiji yana ce wamsahu bi ru'usikum. Ko ba haka ba? Wamsahu bi ru'usikum. Wani ya fassara ba ɗin nan akan ilsaqi. Wani kuma ya fassara ta bisa umum, a bisa harshen Larabci. Wanda ya fassara ta bisa ilsaqi, in ka shafa kanka haka ya isa, ya ishe ka. Farko haka ya haka ya isa. Shi ne Shafi'i misali. Malik kuma yana ce a'a, tunda bi ru'usikum ya kamata alba'u ɗin nan lil umum, sai ka shafa gaba ɗaya kanka ɗin ka wanke shi. Wato shafa wanda za ta shafi ko ina da ko ina na kanka. Saboda Malikiya suna yin haka. To wannan saɓani ne na fahimta a cikin nassi wa bai zama furqa ba. Wannan saɓani Allah zai gafarta shi, kuma li kulli mujtahid ana ce nasib. Wanda ya ijtihadi yana da rabo na menene? Na rabon nasara a cikin abin da yake yi. To waɗannan mujtahiduna kuma kowannensu yana da hujjarsa, saboda haka yana da rabo a cikin lada. Wannan zai samu biyu, wanda ya dace da hukunci yana da biyu, wanda ya yi ƙoƙari kuma ya yi failing yana da ɗaya. Saboda haka kowannensu yana da rabo a cikin saɓani. Wannan saɓani baya raba al'umma, baya raba kai, baya abin nan. Saboda kaga wani malami yana da wani ra'ayi, misali, kai kana raka'a 10 a gidanka, wani yana yi biyu, wani yana yin wato shida, wani takwas, wani kuma Allah ba shi iko yana raya dare duk yana yi addu'a sallah. Me laifin shi? An yi saɓani. To zaman mun nan kowa ya sa tufafi. An ce mana ku rufe al'aurarku, kar ku fita tsirara, ko ba haka ba? Wani yanzu ya sa jillabiya, wani kaftani, wani ya sa kaya farare, wani baƙaƙe, wani ya sa abin nan brown, wani ya sa wani abin nan grey da sauransu, ko babu? Ya zama saɓani ne? Ai ba za ka zo ka ce ai tun da an ce fari, fari, kala fari shine mai zo da kore, manzo Allah kullum su yake yi, shikenan duk mutumin da ya sa wani tufafi daban to ba cikin addinin musulunci, ba faɗi haka ba. Saboda haka wato saɓani kashi biyu ne. Wanda yanzu ya jawo wa musulmi faɗace-faɗace da kashe-kashe shine furqa. Innal ladhina farraqu dinahum. Domin waɗannan da suke kashe mutane, kamar yadda na ji kwanan nan aka kama wani mutumin Rasha. Ana interview nashi a Iraq, an tambaye shi, kai mutumin ina ne? Ya ce shi mutumin Rasha ne. To daga ina ne ya fito? Ya ce daga Moscow ya zo Istanbul. Daga nan ya zo Ankara, kuma ya zo Syria, ya wuce Iraq. Ya ce to an ce maka ka je ka yi mai? Ya ce ya zo ne don ya yaƙi kafirai. Su wane ne kafirai? Ya ce mutanen Iraq ɗin da ƙasar duk kafirai ne a gunsa. Amma da ya zo yanzu ya gane abun ba haka ba. Ya gane su musulmi ne. Kuma yana nadama ga abin da ya yi. Amma ya bayyana ɓannace-ɓannace na ya kashe mutane, ya yi abun nan. To irin wannan koyi ne ake musu. Ana wanke kwakwalwansu, a koya musu abin da ba haka ba a cikin addinin musulunci. Saboda haka hakika duk mutumin da ya gane addinin musulunci ya san dukkan al'umma ‘yan uwansa ne. Wanda ya gan shi yana aikin alheri ya taimake shi. Wanda yana ayyuka waɗanda Allah baya so ya mishi addu'a, saboda Allah ya kuɓutar da shi wannan masifa. Ba wai ya haɗu da shi ya taimake shi akan abin da yake yi ba. Kana taimaka wanda yana alheri, Amma maɓannaci ba za ka taimake shi a barna ba. Taimakon da za ka yi mishi ne ka yi mishi addu'a, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya dawo da shi. Tunda kana masa addu'a cikin sallah lokacin da ka tsaya, tunda muka ce dukansu musulmi ne, kana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ko?
Na'am.
Min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ko ba haka ba? Saboda haka kaga kana wa dukkan musulmi addu'a. To menene yasa za ka zo ka raba, ka ce waɗannan ba musulmi, waɗannan don laifi? In kana so neman laifin mutum, ko ya yake za ka iya samun masa laifi, in dai ɗan adam ne. Ɗan adam na ƙasa yana tare da shi. An gane wannan abu? To saboda haka wannan al'umma ya kamata kar a raba ta. Inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Ko ba haka ba? To ashe al'ummar nan ɗaya ce, ba zai yiwu a rarraba ta ba. Ko ba a gane ba? An gane ko? Aha. To saboda haka ba ma cikin waɗanda suna raba mutane. Kuma ku sani, rabuwa da aka faɗa sai a cikin wajen aƙida. Rabuwan da ake nufi an rarrabu, to aƙida ta zama daban. Kuduri game da Ubangiji ya zama daban. Kuduri game da annabi ya zama daban. Kuduri da ranar ƙarshe ya zama daban. Kuduri ma game da annabawa da duk dai rukunan addini ya zama daban. Wannan shine za a shiga furqa. Amma mutumin da ka same shi ya yi imani da waɗannan abubuwa duka, sai dai ra'ayinka da shi ya bambanta a cikin wata mas'ala na furu'a. To kowane irin furu'a ne, wani zikiri, wani addu'a, ko kuma na wani ibada wanda kana yin sa na nafila, to baka da ikon ka ce masa shi kaza. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yana zuwa bayan magriba, tsakanin magriba da isha yana sauke Qur'ani. Yana Usman bin Affan. Za a ce ai bid'a, ba mu ji annabi yayi haka ba, amma yana yi. To kuma suna raya dare duka da Qur'ani. Bayan su ma akwai mutane da yawa waɗanda kullum kwana uku sai sun sauke Qur'ani. Annabi ya faɗa. Annabi kullum yana sauke Qur'ani. Balle ma shekaran ƙarshe lokacin da Jibril ya zo masa, ya zama yana sauke Alƙur'ani sau biyu kowace rana. To wannan abu ne wanda yake khasi, amma dai ba a hana ba mu yi alheri. Sai na Bilal radiyallahu anhu da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi kullum yana tsarki, ya faranta wa kanshi cewa duk lokacin da shiga bayan gida ya yi wani abu zai alwala. In ya yi alwala sai ya ga cewa Allah yana da haƙƙi a kansa, ya raka biyu, ya zo ya yi raka biyu. Sai manzo Allah ya gan shi cikin mafarki, ya gan shi cikin aljanna yana tafiya gaban, yana tafiya gaban annabi, yana yin muri abubuwa a harkar tafiyan kafafun shi. Ya kalla ga Bilal. Sai ya masa, "Bilal, kai me kake yi ne? Na ganka cikin aljanna har ma kana ta ƙoƙari ka wuce gaba. Me kake yi?" Sai ce, "Manzo Allah, tunda Allah ya arzuta ni da imani da kai, na shiga addinin ka. Duk lokacin da wato tsarki na in ya katse, ya yanke, zan shiga bayan gida in fita in yi alwala. In na yi alwala kuma zan ga lalle akwai Allah yana da haƙƙi a kaina, wannan alwala kada tafi haka, zan yi raka'a guda biyu saboda ya liwajhi Allah ina yin wannan. Wannan shine abin da ina yi a ɓoye, ba wanda ya sani." Ya ce masa, "To wannan shi ya sa ka aljanna." To wannan za a ce bid'a kenan? Ai ba bid'a ba ce. Saboda sallah manzo Allah ne ya zo da ita. Alwala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da ita. Ya ce alwala biyu, ya ce nurun ala nur. Ko ba haka ba? Alwala bayan alwala nurun ala nur. To don Bilal ya yi, ba za a ce Bilal ɗin nan ya yi bid'a ba. Bid'a ne ka zo da wani abu wanda ya saba ma addini gaba ɗaya. Abin da baya haɗuwa da addini ta gwada fuska. Wannan ana ce masa bid'a. Amma idan ka ƙara cikin mashru'i ko ka yi abin da manzo Allah ya yi, to ba zai zama bid'a ba. Misali, manzo Allah ya yi kwana 3 yana sallar tarawih. To da ya ga sahabbai sun zo bayan shi suna ta taruwa, ran huɗu ya ƙi fita. Ana zaune, as-sala, as-sala.
Bai fita ba. To suka yi sallah ɗaiɗai, suka watse, suka yi suka haɗu su, ya manzo Allah, mun jira ka sallah kuma baka zo ba. Yace na yi tsoron kar a faranta muku, in an faranta muku ko ba za ku iya ba. Saboda haka na ga hirsin ku, wato ƙoƙarin ku akan lalle sai kun yi ta, to shine na bar ku. Allah Ubangiji ya ba ku ikon yi, amma ba sai kun kai yadda za a faranta muku, ina cikin za a faranta muku, shi yasa na keɓe kai na gida. To aha, to saboda haka ƴan uwa musulmi, ku sani wannan ka'ida a bita. Sai na Umar ibn Khattab da ya zo zamanin shi yake ni kan mawayi baya sauka gare ni, saboda haka ku taru ku yi tarawih. Sai da aka yi ya gani ya ce ni'matul biɗa, wato biɗa ta yi kyau. Yana nufin biɗa abu ne wanda yake shi ya sabantar da shi, amma kuma ta yi kyau ɗin nan, wato ta raya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara, ya zama daga cikin sunnonin da suka mutu aka raya su. To mutumin da ya raya sunnar raya darare da ibada, ko kiyaye lokuta da ibada, da safe kai wani addu'a ko sallah, da yamma kai wani addu'a ko sallah, da dare ka tashi kai wani addu'a ko sallah, wannan sunna ce wadda ba dukkan kowa yana iya ba, amma babu laifi a kanta. Ko menene ka yi, Allah yana karɓa. Allah ya saka mana da alheri.